Ce totally ka je ka so kwamfuta. Haba dan Allah dan Annabi. Na so ta gaba ɗaya. Taimun abin da nake so, amma kwata kwata wata ma kawo mata ki kawowa. Tsaban lalaci. Ina shege da irin na kayan bature karfan nasara. Na so a ba sati na 33 ina tara kuɗin na so shi, amma totally ma kunna shi ya ki kawowa. Duka ga.
Waya da mota, gayuna ku zo mu huta. Da mashin da mota.
Kai, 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 ne haka? Haba.
Na siya a ba sati na 33 ina tara kuɗin kwamfuta, amma totally ta ki kawowa.
To ka kunna ka gani?
Kunna da nawa? Ai hakket ko na sa mata.
To kuma kai in banda abunka, wace makaranta kai? Ai dole sai ka je makarantar da ake koyar da kwamfuta tukunna, sai ka je a nuna ma, sai ka kunna da kanka.
In banda kai ma matafiyi ne iri na. A ina wani mara aikin yin ne da ɗaya ce zai buɗe wata makaranta ta koyar da kwamfuta har ya ce buɗe ya ringa iba ɗalibai?
Kai baka san makarantar ba? MIK Infotech.
MIK.
Infotech.
Wata kan da M da I da K ɗin ne suka haɗa suka bayar da Infotech.
Sunan makarantar kenan ai.
Sunan makarantar ne.
Wato makaranta ce da ake koyan ilimin kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa. Komai zaka je ka gani, komai ba je ka dawo.
Lala, ina take?
Tana nan Zaria Road, number 10, gyaɗe-gyaɗe, daidai da Farm Center.
Zaria Road.
Eh.
Gyaɗe-gyaɗe. Nan na kusa da Farm Center.
Nan fa inda ka sani.
Inda muke kayan jagwal a Farm Center.
Kana zuwa za ka ofis ɗin.
To ai kaya ɗinki a bakin kaba. Abin da zai faru, bari in shiga gida in fito kawai sai mu wuce. Bari kawai, jira ni. Ina ai da tuni na cuci abin nan wallahi. Jira ni.
Yaro in ta je ka.